Kun gani, ina da saurin fushi. Ni ko tambaya ka cika min ina ɓata rai. Just irin tambaya wannan wannan kaza, wannan wannan kaza, idan ka cika yi ina ɓata rai. Surutu ma in na cika yin shi da yawa, aside nan da kuke gani in zo ina bada labari, surutu in na cika yi da yawa yana ɓata min rai. Let's assume yanzu nan in zo maybe ina faɗa maka abu, ka tambaye ni in sake faɗa, ka tambaye ni in sake faɗa, ka tambaye ni, so yana ɓata min rai. Shi yasa bana shigan mutane, saboda na san kalan wace mutum ne ni. Na san ina da saurin fushi, bai kamata na dinga shigan mutane barkatai ba, saboda ba lallai kowa yayi yanda nake so ba. And ni kuma gaskiya farin ciki na shine a kan gaba. Bana son abu ya dinga ɓata min rai. So ina avoiding mutane saboda bana son ɓacin rai. Sannan bana son mutum munafuki a kusa da ni. Domin munafukin mutum gaskiya sai ya kashe ka ma ba tare da an sani ba. Idan na tsane ka, na tsane ka dai, bana taɓa gwada maka ina son ka. Idan kuma ina son ka, ina son ka ne. Amma ba yanda za a yi in tsane ki in zo ina dariya da ke. Ya za a yi in tsane ki kuma ina dariya da ke? To akwai wasu mutane za su tsane ka fa, ba sa son su buɗe ido su ganka. Amma wallahi sun fi nuna wa kowa a idon duniya suna son ka. Irin waɗannan mutanen sai su kashe ka ma ba tare da an sani ba. Tas za su kashe ka har lahira ba a san su suka kashe ka ba. So ba na son mutum munafuki. Da zarar na lura ba ka so na, kana zama kana kuskus a kaina, kana faɗan ba daidai ba a kaina, kuma abin da kake faɗan nan yana nunawa cewa ƙiri-ƙiri ba ka so na ne, daga nan na wanke hannuna daga lamarinka. Ba na mu'amala da kai, sabida gaskiya ina son kaina, I'm not ready to die yet. Wa na ajiye? Ban ajiye ko ɗan ɗan kunne ba, in zo in mutu ai shikenan. Na yi asaran zuwa duniya. Ni ma ina so in yi aure, don haka ba na son mutum munafuki. In dai ke munafuka ne ko kai munafuka ne, faka a gefe. Shi yasa ba na kwashe ƙawaye barkatai. Aside ƙawayen da na riga da na taso da su, da wuya ka ganni da wasu ƙawaye. Hardly ka ga wai na yi sabuwan ƙawa. In kuma na yi sabuwan ƙawan nan, da na zarar na ga harkan ki ba kalan tawa ba ne, na ware kenan, sai dai mu ci gaba da hi hi. Amma ba zan tsane ki kuma in zo ina dariya da ke ba. Don haka idan kin san ko ka san ka tsane ni, kar ka yi dariya da ni, domin idan na sani to wallahi tallahi zan tsane ka fiye da tunaninka. Zai zamana kaman ka taɓa kashe min wani ne yanda zan tsane ka. Don haka in ba kya so na, is better ki nuna, ni ma in sani in kama kaina, don ni bana mu'amala da waɗanda ba sa so na. Duk da ba shigan mutanen nake yi ba, amma bana mu'amala da waɗanda suke so na. Masu so na ma ya na gama ƙarewa da su, balle in zo in ƙara da ke ko kai da baka so na. Salon ka kashe ni ba a sani ba, a zo ana ta'aziyya ana kuka, kai ma kana cikin masu ta'aziyya. Me aka yi kenan? Kaga ka yi wa iyayena da al'umma asara. Don haka kowa ya yi zaman shi. Nesa nesa. Bana son tashin hankali. Na iya minding business ɗina kuma. Ni da kuka gani nan, wallahi ko kwana da ke na ga ake yi sai in yi kaman ban gani ba. Ko sata na ga kana yi sai in yi kaman ban gani ba, in kama kaina in tafi inda zan tafi. Abu kuwa in dai muna kwana ɗaki ɗaya da kai ko ɗaki ɗaya da ke, in kin ce in ji in ji, in baki ce in ji ba, babu ruwana. Wanda suka zauna da ni na sani bana shigan shirgin da bai shafe ni ba. In kin kira ni in je, in baki kira ni ba shikenan. Ni ko biki ko a gidanmu ake yin shi ko tare muka taso, in baki ce min bikin ki ba ne, sai ni ma in yi kaman ban sani ba. Dan bana son tashin hankali. Idan da kowa zai iya minding business ɗin shi kamar yadda nake minding business ɗina, da ƙasar nan an samu zaman lafiya. Don haka a 2025, learn how to mind your business. Learn how to rage munafunci. Learn how to rage hassada. Mai hassada baya ci gaba. If you want to be successful in life, to ka daina yin hassada. Domin in kina yin hassada, kana yin hassada, to baka ci gaba, kana nan a guri ɗaya. Zaka ci gaba da ganin mutane na yin abun alkhairi, ke kina nan ko kai kana nan a guri ɗaya baka yi gaba ba. Kana nan kaman kayan wanki a dire a guri ɗaya. Allah ya sa mu dace. Dan Allah avoid me, ina da saurin fushi, bana son matsala. Sannan bana son mutum munafuki. Kun dai ji, sannan learn how to mind your business. Ban shiga shirgin ki ba, kar ki shiga nawa. Ban shiga shirgin ka ba, kar ka shiga nawa. Dan ni bana son mutum yana shigan harka na. In na sa ka a harka na ka shiga, in ban sa ka ba dan Allah kowa yayi nashi. Bana son matsala. Duniyan nan ba yadda. Tun duniya ma na kwance ni bana shigan harkan mutane, balle yanzu da duniya ya zama abin da ya zama. Ƙawa ne kina magana da ita tana nan tana miki recording.
Baki ce ba ma sai a je a ce ka ce. Nan wata ta zo ta ce wai ina shan shisha, kuma ban taɓa sha ba. Duk wanda ya san ni, ban ma taɓa sha ba. Masu sha ma musu wa'azi nake yi akan cewa babu kyau, ina faɗar wa mutane illansa, amma da aka tashi ƙarya an ce ina sha. Don haka don Allah bana son munafunci.